Sai ta guduwa yake so yi. Guduwa yake so yi. Na gaya maka ba za ku iya ba waziri. Na gaya maka waziri ba za ku iya ba.
To ga Ramadan nan, shi da Bahagon Mai Bulala. To ga dai dambe nan.
Kawo 500. Da kuɗi na zo ba, ka ɗauke ni. Ka gode. Bahagon Mai Bulala. A ba zan ba Ramadan ba. Idan akwai wani ba'a da yake da zuciya ya bashi. In kana da zuciya ka ci Ramadan ka bashi. Ni ba zan ba Ramadan ba.
To ga dai Bahagon Mai Bulala nan, da shi da Ramadan ta haɗa, sai dai Allah ya kiyaye. To ga Ramadan nan. Ga Ramadan nan yana iba ƙasa. Ta haɗo shi da shi da Bahago Mai Bulala. To masu kallon mu dai wannan dambe ne na biyu wanda za su yi. Ramadan ya buge Bahago Mai Bulala a wannan gida, saboda haka yanzu ga Bahago Mai Bulala nan ya zo, ba mu sani ba ko zai rama kisansa ko zai ƙara masa. Ha! To ga Ramadan nan dai ya yi addu'a ya watsa masa ƙasa shi ma. To. To ga dai damban nan, ga dai Bahagon Mai Bulala nan yana cizon yatsa, ko kuma mu ce zai cire zobe. Ta, wannan dambe dai a Ramadan ya yi masa kisa ɗaya, ba mu sani ba ko zai rama yanzu ko kuma Ramadan ya ƙara masa. Ga dai Ramadan nan ya gama addu'a ta. Boka can ya ba Ramadan shawara, ya ce ga yadda za ka yi, in ji boka na ɗan Sama'ila. Ta, shi ma ga Bahago Mai Bulala nan ya tafi ya tsallaka. Ta.
Lokacin waɗansu babu waɗansu. Alhalin Talata da Laraba muna da gagarumin competition a gidan nan. Kwamishinoni duk na jihar Kano wallahi sai sun zo nan. Mai girma ɗan gidan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Abba ya ce na ba da motoci, na ba da motoci da ɗan mutum muna sanar da kai. Litinin da Talata za mu zo gidan dambe, za a yi mana dambe gagarumi wanda kowa sai kuma za mu kashe dukiya mu kuma wallahi sai ka samu. Na ce maka lokaci ne zo in banda muna da ɗan jahilci, ka san mu ƙungiyar da muna da jahilci. Lokacin siyasa ne, banza ma samun kuɗi yake in muna nan sai an buƙata.
To ga dai damban nan.
Ramadan Garba, Ramadan daga hannunka. Ba ka gwamna Daga hannunka.
To ga dai damban nan fa.
To amma ga shawara, wani ɗan kallo ina can na haura ƙasa, ya kira ni ya ce in gaya wa, ya ce kai ne, kai ne Ramadan, ina jin jikan ka ne ko? Ya ce a gaya maka Ramadan, idan za ka yi dambe, ka daina sakin wandon ka ƙasa tsakiya. Wizi suka ce su suna ƙasashen duniya ba sa jin daɗi. Wata suka ce al'ada ta Amerikawa, suka ce mu haka a ƙarya ne, yanzu na gani, to ka gyara. Idan za ka yi dambe ka sa wando mai kyau, ka sa belt, ko ka ɗaura abun nan mai kyau, ka zo ka dambe. Al'adar mu ta saba da wannan.
Ga dai Ramadan nan yana kewaye fili, saboda haka Bahagon Mai Bulala fansa ya zo nema. Ga shi nan dai za su buga damban.
Ta. To masu kallon mu. Kallon mu ga dai damban nan. Wallahi gashi nan an riga an busa. Komai zai iya faruwa. Bagon mai bulala. Ga bagon mai bulala nan da aski. Wani irin aski kamar ya sa su yi kamfo a askin. Ga nan dai mai kala kala ta. Ga dai damban nan. Ta Ramadan da shi da bagon mai bulala fa. Ta.
Jagoran gurma da dutse bakon mai bulala da shi da Ramadan Garba Ramadan ga gaban na taka. Wallahi bakon mai bulala shi ne mai can kai.
Ga dai damban nan. Bagon mai bulala fansa ake nema. Ramadan so ke ya kara masa. Wallahi ga dai damban nan fa. Ta bagon mai bulala ya yi waifa. Zai je ya dawo. To ga dai damban nan fa. To masu kallon mu wallahi ga dai damban nan. Musbahu Kano ito yake kawo muku. Ga dai damban nan. Ramadan bagon mai bulala. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan.
La ilaha illallah ɗan cana. Ni fa ban gane ba. Na zo ka cika da kanka ɗan cana. Subhanallah. Bakon mai bulala.
Ga dai damban nan har yanzu ba wanda ya buga. Ta.
Subhanallah. Bakon mai bulala. Ramadan Garba Ramadan. Ga damban nan an taka.
Ga dai damban nan.
Ramadan Garba Ramadan bakon mai bulala. Subhanallah wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Gaskiya bakon mai bulala dutse wakilin gurma da dutse. Wallahi 2022.
Wallahi ga dai damban nan. Wallahi ga damban nan.
Wuce sai dai kai a sannu ba mu san wannan sanarwa ba yanzu 2022 ta wuce. La ilaha illallah. Wallahi sai kaya da lissafi.
Ga dai damban nan.
Wallahi 2022 ta wuce, 2023 ake yanzu. Na rasa ya Allah ka yi hankali. Za mu duba raskwana, mu duba manca, a je a kawo mana lissafi wanda ya zama zakara a 2022 ɗin nan, mu zo a bashi wannan kuɗin ₦100,000, sannan a yi masa ajo. Wanda ya zama zakara 2022, gobe a kawo mana lissafi. Da na biyu a kawo mana lissafi. Sannan kuma akwai kuma kuɗi naira ɗai ɗai ɗai, ₦100,000 wanda za a rubuta a bawa ɓangaren da suka ci sa'a lissafa ɗaya ba ba ake sauri. Su kansu wanda suka ci mutum 10 nan, mutum 10 nan wanda suka fi yawan kisa, su ma sai an lissafa su ɗaya bayan ɗaya. Sai a ba su wannan 100,000, sai za a rarraba musu tsakanin da suka fita ficen nan, sai a sake sabon al'amari. Yanzu ga shi an tafi 2023, wallahi Jamus suna sun cuce a kudu da kasa ɗaya. Gudu ma suna kan kan tsakanin su da su da
Har yanzu ba a buga ba. Kowa tsoron kowa ke ji.
Shekarar bana kusan da yara za mu aiki, ba za mu taɓa sama ba, ƙasa ma za mu taɓa yanzu. Mun ga ƴan dan ba sama sun mutu sun tsare. To yanzu mu reni yara wakili, mu ɗaga mu tafi da su zuwa shekara mai zuwa mu ga me za su zama. Kullum ba wai ci ake yi ba, ba a reno ba ya yi wasa ba ya yi. Kullum ba buga ba, dole mu sa a shawara da a biya shawara da Allah. Sannan
Ga dai damban nan.
Ƙarshen wannan watan tsakanin Ali Ƙanin Bello da shi da wani ɗan kickbox da yake Ghana. Ya ce wallahi sai ya buga Ali. Muna nan mu sani ko a yi wasa a Kano ko a yi a Abuja ko a yi a Lagos. Shi yana ce yana tsoron da sarkin nan ba kuma da sarkin nan ba. Ya ce kuma ce ƙarya ne, ya ce ko zai zo ya buge shi. Na haka akwai aiki. Ramadan Garba Ramadan. La ilaha illallah Ramadan Garba Ramadan. Turmi na ƙarshe kenan. Boka kai hannunka. Ka cike hannunka boka. Ko ba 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 ka ta kana ta haka.
Ga dai damban nan.
Boka ba. Boka ba sanyi kai. Sanyi ka ci boka. Ina sun jawo su arewa. Sun jawo.
Kuɗin ɗan da matsala in kun yi abaku in kun iya sa'adi to babu ruwan shi
Dai kowa tsoron kowa ke ji, wallahi har yanzu an ki bugawa. To Bahagon Mai Bulala tsoro, Ramadan tsoro, kowa ya ƙi buga. To ga nan a Oziri ya ziga su.
Waziri,
Wallahi kowa ya ƙi bugawa.
Shekara ba ta gane shekara. 2022 ta jamawa ce, yanzu 2023 ake, ba a san za ta faɗa ba. Don haka kai kana ta waƙoƙinka, ba ka san lissafin ba, ba rayuwa ba zai iya tashi ba, ba san abin da na shiga ta ba, sai an yi lissafi. Wallahi sai an yi lissafi.
Wallahi ga dai damban nan, kowa ya ƙi bugawa.
Ramadan a je a sake lissafi. Ta final. A'a, to ai kai kuma tunda gaskiya ce ba kuma tashi kake yi, sai ka riƙe shi, sai ka soye shi, sai ka soye shi, ya fiye so sai haka dambe ke shi ba zai shi tunda ka tashi kake yi ko ba ga.
To masu kallon mu, ga dai a wannan yaron da kuka gani ya zo shagon Boloko, ya ce tun daga Katsina ya taho saboda Kadara a watan ɗan Bunza ya zo ya bige ya koma. Kawai shi Kadara ya so bigewa ya koma. To za a mazura ido mu ga ya za a yi. Zai bige Kadara ɗin mu gani ko yaya. To ga dai damban nan. Ga dai damban nan tsakanin Kadara a watan ɗan Bunza da shi da shagon Boloko. Ga dai damban nan. Eh, da alama fa ya iya damban fa. Gashi nan. Gashi nan da shi da Kadara a wutar ɗan Bunza. To Kadara fa ya fara naushinsa a ciki. Shi nan fa. Ga dai damban nan fa. Wallahi yaron ya ɗan ƙoƙari. Shagon Boloko gashi nan. Shagon Boloko ya ce Kadara ya zo nema. Kadara a wutar ɗan Bunza. Ta ga dai damban nan.
Subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Kada ku ne, kada ku ne. Kun yi minti 1 da rabi. Wani kadara ya mutu, kadara ya mutu wallahi, wallahi kadara ya mutu. Cike, cike da baka, cike da buga da baka. La ilaha illallah, buga. La ilaha illallah. Kada ka, kadara, ta kadara. Wayo kuɗin mota ta, wayo kuɗin mota ta. Ya gaji kadara, wallahi ya gaji, wallahi kadara ya gaji yaron, wallahi bakudan ya gaji kadara ce ka madashi, wallahi ya gaji, wallahi ya gaji, wallahi ya gaji, ya gaji mai kyau, wallahi ya gaji, wallahi ya gaji, ya gaji mai kyau, wallahi ya gaji, sauran mutum ɗaya, wallahi ya gaji, wallahi ta kula shi, ta kula shi, ya gaji, wallahi, wallahi ya gaji, ta kula shi, ta kula shi, ya guda kare, ya gaji, wallahi, wallahi ya gaji.
To ga nan dai.
Wallahi ya gaji, gudu, wallahi ya gaji, wallahi ya gaji, kadara, ya gaji, ya gaji, wallahi, wallahi ya gaji, musu, musu, wallahi ya gaji, wallahi ya gaji, ta kula shi, ta kula shi, ya gaji, ta kula shi, ya gaji, ta kula shi, ta kula shi, ka karaba, ka karaba, ka karaba, ka karaba, ka karaba, ka karaba, zare, zare kuma a nan, ya mutu wallahi, a nan, wallahi ya mutu, a nan, ka karaba, ka karaba, wallahi, ka karaba, ka karaba, wallahi, ka karaba, ka karaba, kawo maka ya faru, wuda kare, wuda kare, ya gaji wallahi, wuda, saura kaɗan ya gaji, kwanciya zai, kwanciya wuda kare, wuda kare, kwanciya zai, kwanciya zai, wuda kare, la ilaha illallah, hakwari, hakwari, safari, na ga maka.
Ga dai damban nan fa.
Wallahi sai faɗi, sai kwanta, sai kwanta, ya gaji, ya gaji, wallahi sai kwanta, kwanciya zai, kwanciya zai kadara, kwanciya zai nufi, na kwanciya
A dai damban nan an dawo. An da turmi na biyu.
A saurara da Allah daure saboda ba ta daure ne ko ne saboda ba ta daure na uban na kai saboda ba ta daure ta mu guro daure waziri waziri na yi da Allah sai ka san tallafi tallafi na uban na kai saboda ba ta daure da kuɗi ko ta kai aure an guro daure aure an guro daure da Allah yawa Samiro Samiro na uban na kai Samiro wallahi da ta lamu da kafiri Ramadan na kafiri na uban na kai Ramadan na kafiri ya ce wayo wani kaina wayo kadara wayo Allah subhanallah kadara ya kafa kisa wallahi kadara ya kafa kisa wallahi subhanallah subhanallah kadara ya kafa kisa wallahi kadara ya kafa kisa kadara ya kafa kisa kadara ya kafa.
Ya lauye amma wallahi bai faɗi ba. Kadara ya fasa masa hanci. To ga Bahagon Mai Bulala ya jira jihar Kano.
Kake muna burci a ɗaya dawo. Shin da kudu kuke so ku taimako da ko da arewa? Ku zo ku shawara. Ba a ce da kudu ne kuke so ku taimako da arewa?